Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Shugaban ƙasar Kenya Uhuru Kenyatta ya buƙaci shugabannin ƙasashen duniya da su ware biliyoyin kuɗaɗe domin inganta ilimin mata a ƙasashe masu tasowa. An keɓe sabbin makabartu guda bakwai a babban birnin ƙasar Indonesia yayin da ƙasar ke ba da rahoton ƙaruwar mutanen da ke kamuwa da kuma mutuwa daga cutar corona. Firaministan Birtaniya da shugaban ƙasar Kenya sun buƙaci shugabannin ƙasashen duniya da su kashe har zuwa dala biliyan 5 akan inganta ilimi a ƙasashe masu tasowa, musamman ma ɓangaren ilimin 'ya'ya mata zuwa shekarar 2025 a lokacin taron ƙasashen duniya da aka gudanar a nan London. Shugaba Kenyatta ya ce suna son ganin sun taimaka wa 'yan mata da suka samu juna biyu da wuri da kuma waɗanda suka daina karatun saboda corona, wajen ganin an taimaka musu su koma makaranta domin su kammala karatun nasu. Ya ce nan gaba ƙasashe irin su Kenya za su iya bugun ƙirjin cewa za su cimma abin da ake buƙata.
These resources will provide catalytic support to get more than 175 million boys and girls in school.
Waɗannan kuɗaɗe za su samar da muhimmin taimako ga yara maza da mata fiye da miliyan 175 da ke makaranta.
It will help to enroll 88 million more children in school, including 47, 46 million more girls, and also protect 2 million girls from child marriages, essentially helping us to deliver on the promise of education as a social, economic development.
Za su taimaka ga ɗaukar ƙarin 'yan makaranta miliyan 88 haɗe da ƙarin 'yan mata miliyan 46 da kuma kare 'yan mata miliyan 2 daga auren wuri. Abin da zai taimaka mana mu cika alkawari akan ilimi a matsayin wani abin ci gaban zamantakewa da tattalin arziki.
To Birtaniya ta kuma sanar da cewa za ta soma ba da gudunmuwar miliyoyin allurar rigakafin cutar corona a faɗin duniya, ciki har da ƙasashen Commonwealth, bayan alkawarin da ta yi na samar da allurai miliyan 100 a duniya zuwa watan Yuni mai zuwa. Za ta ba da gudunmuwar kusan kashi 80 cikin 100 na rigakafin ne ta hanyar shirin nan na COVAX, wanda aka kirkiro da nufin tabbatar da cewa an yi adalci wajen rarraba rigakafin, sannan kuma a miƙawa ɗaiɗaikun ƙasashe abin da ya saura kai tsaye. Shugaba Kenyatta dai ya bayyana cewa ƙasarsa ta sha wuya sakamakon rashin daidaiton da aka samu wajen rarraba wannan rigakafi.
It is not enough just to partner in terms of the research.
Bai wadatar a yi ƙawance ta fuskar bincike kawai ba.
We are now also looking to move to that next level where we now will not just be part of the research, but we also want to be part of the production so that we can ensure that going forward, we are never again going to be victims of the kind of vaccine nationalism that we have seen during this particular COVID period.
A halin yanzu muna neman mu yunƙura zuwa mataki na gaba, inda a yanzu ba kawai za mu kasance wani ɓangare na binciken ba, har ma muna son kasancewa a cikin harkar samar da alluran, ta yadda za mu tabbatar da cewar a gaba ba za mu ƙara zama waɗanda nunin kishin ƙasa kan kafin da muka gani a wannan lokaci na corona zai shafa ba.
To ministan kiwon lafiyar Kenya ya ce dole ta sa sai da gwamnatin ƙasar ta dakatar da duk wani taro na jama'a da za su haɗu domin shawo kan cutar. A wani jawabi da ya ta gidan talabijin, Mutahi Kagwe ya ce gwamnati ta nemi al'umma da kuma ma'aikata masu zaman kansu da su ƙyale ma'aikatansu su riƙa aiki daga gida har fa sai idan lalle ana buƙatar su a gurin aikin. To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Akalla mutum huɗu ne suka mutu a Turkiyya yayin da dubban ma'aikatan kashe gobara ke ci gaba da ƙoƙarin kashe wata wutar daji kusa da wuraren shakatawar da ke gabar teku, waɗanda 'yan yawon buɗe ido suke yawan zuwa a yammaci da kuma kudancin ƙasar. An garzaya da gwamman mutane asibiti a gabar tekun. An suma bincike game da kowane ɓangare na wutar da ke gabashin birnin Antalya an kunna ta ne da gangan. Kotun manyan laifuka ta duniya ICC ta janye umarnin da ta baiwa ƙasashen duniya na kama tsohuwar matar shugaban ƙasar Ivory Coast Simone Gbagbo. Tana da ya fuskantar zarge-zargen laifuka akan bil'adama da aka aikata a lokacin rikicin da ya biyo bayan zaɓen shugaban ƙasar a shekarar 2010 zuwa 2011, bayan mijinta ya ƙi ya miƙa mulki ga Alassane Ouattara wanda ya lashe zaɓen na 2010. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya kuwa ya tsawaita haramcin sayarwa da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya makamai da shekara ɗaya. Mambobin ƙasashe 14 ne suka goyi bayan tsawaita haramcin. Kwamitin Sulhun ya hana saidawa ƙasar makaman ne a watan Disambar 2013 A lokacin da 'yan tawayen Seleka musulmi suka hambarar da shugaba Francois Bozize, lamarin da ya harzuka ramuwar gayya daga masu gwagwarmaya da makamai, galibi Kiristoci. Indonesia ta zarta ƙasashen India da Brazil a yawan sabbin mutanen da ke kamuwa da cutar corona, lamarin da ya sa ta zama cibiyar annobar a yanzu sakamakon bazuwar nau'in cutar na Delta. Rahotanni sun ce a ranar Talata ma mutum fiye da 2,000 ne suka mutu. Hakan dai na zuwa ne bayan sassauta wasu daga cikin matakan da aka ɗauka na takaita kai koman jama'a saboda wannan cuta. Wakiliyar BBC a ƙasar Indonesian Valdia wato Baraputri ta bi wasu ma'aikatan jana'iza da ke bi gida-gida suna aikin kwashe gawawwakin waɗanda suka mutu daga cutar a lokacin da suke killace. Ga kuma Madina Ɗahira Mai Shanu da fassarar rahoton nata.
Wani aikin haɗin gwiwa kenan. An kira ma'aikatan kashe gobara da kuma jami'an 'yan sanda domin kula da gawawwakin mutanen da ke mutuwa a gida. An faɗa wa marasa lafiya da dama cewa su koma gida saboda yadda asibitocin suka cika.
We can't show you the proceeding inside.
Ba za mu iya nuna muku abin da ke faruwa a cikin gidan ba. A zahiri ba adalci ba ne ga wanda lamarin ya shafa da kuma gidansu. Sannan a mafi yawancin lokuta suna cire kayan da ke jikinsu. Bayan haka suna sanya gawar a cikin akwatin gawa. Har ma su yi wa mamacin addu'a kamar yadda addininsu ya tanadar. A cikin wannan gidan cutar ta kashe mutum biyu a cikin mako ɗaya, sannan ta kama dukkanin 'yan gidan.
Kakar ta mutu a asibiti. Daga baya a wannan ranar sakamakon gwaji ya nuna cewa shi ma kakan ya kamu da cutar. Ba su je asibiti ba saboda gabaki ɗaya gidan sun kamu da cutar koronar, suka yi ƙoƙarin samun sauƙi a killace.
Nau'in cutar na Delta mai matuƙar yin lahani ya sa yawan masu fama da cutar a nan na ƙaruwa. Wannan tawagar ta masu kula da cutar ta saba kula da gawawwaki biyu ko uku a rana. A yanzu suna samun kiraye-kiraye kusan fiye da sau 50, amma suna iya ƙoƙarin taimakawa kamar mutum 12 ne kawai ko kusan haka. Wani shafin intanet na cikin ƙasar da ake kira Lapor COVID-19 na tattara bayanai tun lokacin da aka soma annobar, kuma ya ce a ƙasar baki ɗaya mutum fiye da 2,700 ne suka mutu a gida tun farkon watan Yuni. Shugaba Joko Widodo ya tsawaita dokar kulle a Java, yankin da ya fi kowane yawan al'umma a Indonesia, da kuma a Bali. Amma ana barin mutane su ci abinci a wajen gidajen cin abinci har tsawon minti 20 kawai.
Kamar yadda muka sani, lamarin ya nuna cewa an samu ci gaba wajen shawo kan cutar. Yawan masu fama da cutar da waɗanda ke kwanciya asibiti da waɗanda gwaji ya nuna cewa sun kamu ya yi ƙasa, kamar yadda hakan ya nuna a larduna da dama a Java.
Kwanaki 2 kafin wannan sanarwa, Indonesia na samun mutuwar mutum fiye da 1,500 a kullu yaumin. Gwamnati ta ware akalla makabartu bakwai na binne waɗanda suka mutu daga koronar a Jakarta kaɗai. Nan da nan wannan makabartar ta cika.
As you can see behind me, the
Kamar yadda kuke gani a bayana, injin da ke haƙa sabbin kaburburan da kuma injin da ke rufe sauran kaburbura na aiki ba ƙaƙƙautawa. Motocin ɗaukar gawawwakin na zuwa ɗaya bayan ɗaya. Ma'aikata a nan ka iya binne gawawwaki fiye da 200 a rana. Rahotanni na nuna cewa Indonesia ce ke da mafi yawan sabbin masu fama da cutar a duniya. Wannan tare da ƙarancin waɗanda ake yi wa allurar rigakafi da ƙarancin gwaji da kuma ƙaruwar cutar nau'in Delta na nufin cewa tawagar ma'aikata irin wannan za ta ci gaba da aiki ba dare ba rana.
To a gasar wasan tennis kuwa, an fitar da ɗan wasan tennis ɗin na ɗaya a duniya Novak Djokovic a wasan kusa da na ƙarshe a gasar wasannin Olympic. Ɗan wasan tennis na Jamus Alexander Zverev ne cire shi. Yanzu haka ɗan wasan tennis ɗin na shida a duniya Alexander Zverev zai fuskanci Karen Khachanov domin cin lambar zinari. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.